Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa, a wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku yacca matasan malamai suka fara bi ta kan Malam Triumph tare da bayyana wa duniya gaskiyar lamari akan maganganun da Malam Triumph ya fito ya yi game da Shehu Ibrahim da Shehu Ali da Shehu Muhammad Limahi, game da maganganun da shi Malam Triumph ya fito ya yi a kansa na cewa wai an fito an fara yin wasu maganganu wanda ba su dace ba, wanda maganganu ne na ƙarya, wanda yake nuna cewa ai wai an ce Shehu Ibrahim ya yi wahayi ne, ko kuma ya dawo, ko kuma ya yi mafarki, an yi mafarki da Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya ce lallai a tattara kuɗaɗe, a tattara wasu adadin kuɗaɗe ne dala miliyan 1 a kaiwa Palestine, da shi Malam Triumph ya faɗi haka, wanda wannan maganar ba haka take ba, inda Malam Triumph a ƙarshe dai a yanayin yacce maganarsa take nuna yana nufin ana nema a cuci mutane ne, a damfari mutane, wanda kuma ba haka take ba. Kuma mun kawo dai duk abin da ya faru ɗin, mun kawo shi a wannan tasha, wanda in Allah ya yarda yanzu za a ƙara jin cikakken bayani, magana ta gaskiya, abin da ya faru daga bakin Sayyidi Usman insha Allah, tare da kuma ƙarin haske game da irin yadda shi Malam Triumph tun a baya ya saba zuwa yi ƙarya ga 'yan ɗariƙa, tare da kuma yin nasiha ga Malam Triumph insha Allah. A biyo mu a wannan tasha don jin cikakken wannan bayani. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai na duniya baki ɗaya, yau na fito ne in yi magana akan wani bawan Allah da gaskiya, a hakikanin gaskiya ne na rufe shafinsa saboda shukuran na riga na fahimci shi wannan mutumin wane ne, kuma sannan na fahimci menene buƙatarsa, kuma na fahimci irin harshensa, irin uslubin da yake karatu da shi, irin uslubin da yake karatu da shi, afwan, uslubi ne waɗanda yake Allah ya la'ance su da irin wannan abin. Menene wannan? Yana da uslubi na ƙarya wanda yake in bai yi ƙarya a rayuwarsa ba baya jin daɗi. Ba kowa nake magana akai ba, ina magana ne akan yaron nan Lawal Tramol da yake garin Kano. Wato Malam Lawan, ina so in ƙara fahimtar da kai wani abu guda ɗaya. Ɗaukaka ba da ƙarya ake yin ta ba. Duk ƙaryar da kake so ka ƙulla saboda ka ɓata wani, a lokacin wani yake ganin hasken shi kuma. Kuma a matsayinka na malami da kake hawa kan mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kake gaya wa mutane Allah da manzon Allah, kake ikirarin sunna, a ina ƙarya take a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina so in ƙara janyo hankalin Malam Lawan saboda tsabar gaskiya da amana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya riƙe, ya sa kafirai waɗanda ba sa sallah suka laƙana masa suna Aminullahi. Ba fa musulmai bane suka laƙana mai. Ba da ƙarya ake zama ake shuhura ba. Ka gama yin ƙarairayinka na baya, mun tona asirinka tabbas. Kawai sai shekaran jiya na kalli wani bidiyo ɗin Malam Lawal Tramol, ya zo yana cewa wai Khalifa Sheikh Mahi Sise radiyallahu ta'ala anhu wai ya ce ya yi mafarki Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce mai a haɗa dala miliyan 1 a bawa mutanen Falasɗin. Na san wasu ba za su gane ba. Malam Lawan Tramol shine ice ike faɗawa yaran shi wawaye, ike gaya musu cewar wai Shehu Mahi Sise, khalifan ɗariƙar Tijjaniya na duniya a yanzu, ɗan Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Wai ya ce ya ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce masa a haɗa dala miliyan 1 a ba wa 'yan garin Falasɗinu.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala ko mu 'yan faira ba mai magana ba, ka san cewa Allah sai ya kama ka. Kuma wannan maganar ƙarya ce. Kuma me Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani akan maƙaryaci? Sai fa da ma jawo hankalinmu, saboda duk inda ka ji Allah ya ce ala ala, yana so hankalinka ya zo kan abin da za a faɗa ne. Kamar misali, in kai kana so ka faɗi wata magana mai kyau ko mai muhimmanci, sai ka faɗi harshen da zai janyo hankalin mutane inda kake. A mai ƙarshe mai Allah ya ce? Ala la'anatullahi alal kazibi. Kuma kai ɗin nan maƙaryaci ne mutlaqan. Mutlaqan Allah ya halicce ka mutumin kirki, ka mayar da kanka maƙaryaci ƙarfi da yaji. Watan haƙiƙanin abin da yake faruwa shine, Malam Lawan, in kana so ka sani, za mu gaya ma, saboda ayyukan da ka ji 'yan ɗariƙa suna yi shine abin da 'yan izala ba su isa su yi ba. A tarihin khawarijawa babu wani mutum da ya taɓa yin wannan irin aikin. Shehu ma ya sai shi kaɗai single-handedly ya ɗauki dala miliyan 1, ya ɗauki dala miliyan 1 ya bayar kyauta, ko kuma in ce ya bayar hadiya ga mutanen da suke Falasɗin. Shi ya ɗauka ibayar. Bayan da ibayar da wannan dala miliyan 1, sai Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhum ya umarci Khalifa Alhaji Ibrahim ɗansa, su ma sai suka zauna, sai suka yi magana akan cewa tunda ma Sheikh Mahi Cisse ya yi wannan irin hidimar, ya kamata su ma su yi masa wani abu irin haka wanda zai ji daɗi, ya san cewa yana da mutane. Sai aka zauna aka tsara, aka buɗe account na musamman. Da aka buɗe account da sunan Shehu Ibrahim, wannan account da aka buɗe da sunan Shehu Ibrahim, wannan account da aka buɗe da sunan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum, aka ce kowa, duk wani mutum na duniya zai iya saka ko nawa ne a ciki, amma ka sani kuɗi ne da za a aikawa mutanen Falasɗin, ba kuɗin da kowa zai ci ba ne. Shine daga cikin 'yan uwansa almajiran Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum, Shehu Dahiru Usman Bauchi, ya fara saka naira miliyan 100 a cikin wannan account. To yanzu wannan ya sa dala miliyan 100, wannan ya sa naira dala miliyan 1, wannan ya sa naira miliyan 100. Ina ruwanka? Ba fa maula muke yi ba, ba a ce fi sabilillahi kai ka kawo ba. Wato abin ya buga zuciyarka, kai ba za ka iya ba, kana ganin ƙarya ne, saboda kai ba za ku iya wannan abin ba. Babu inda za a yi ‘yan izala su zo yin gidauniya shugabansu ya fara bada naira miliyan 10. Babu wannan abin. Kun ji Shehu Dahiru Usman Bauchi ya bada naira miliyan 100, Khalifa Sheikh Mahi Cisse ya bada dala miliyan 1. Kuna ganin ƙarya ne. Saboda haka sai abin ya tashi hankalin Lawal Tramol, sai yake so ya ƙirƙiro wata ƙarya ya liƙa saboda a gane wani abu daban. Ban san ma me yake nufi ba shi. Wannan shine ainihin abin da yake faruwa. Kuma muna nan muna cikin sa kuɗi a wannan account ɗin. Ko yau ɗin nan, yau ɗin nan, yau ɗin nan an sa kuɗi a cikin account ɗin yafi naira miliyan 40 yau. Ina ruwanka? Yadda ce fa, amana ce, an san za su riƙe, saboda ku an san ba masu amana ba ne. Ku an san ba masu amana ba ne, yasa ba a ɗora wani abu irin haka a tsakaninku, saboda ku ba masu amana ba ne. In an baka ma zuwa za ka yi ka da su wata hanya. Dalilin da yasa kenan ka ji an yi wannan abin, amma ga baki ɗaya babu wani maganar da aka yi aka ce Shehu Mahi Cisse ya ce ya ga Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya ce a bada dala miliyan 1. Wannan magana ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, kuma Allah ya isa ba za mu yafe ba. Nasihata ta ƙarshe gare ka, Malam Lawan. Malam Lawan, ka yi haƙuri, ka yi biyayya wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kujerar da ka ɗauki kanka ka ɗora kanka a kai, Ba kujerar 'yan nanaye ba ce, ba kujerar 'yan iska ba ce, kujerar manzon Allah wai kake a kanta. Kuma a haka kake zuwa ka gilla wa mabiyanka ƙarya su hau kai su zauna. Kwanakin baya can kayi ƙarya akan maganar ɗariƙa a Togo. Asabar ta biyu da ta wuce ta uku, mun je maulidi garin Togo. Maulidi ake akan ruwa. Wani lokaci za mu samu lokaci mu zo mu sa muku maulidai da ake a ƙasar Togo ku gani. Ko a Najeriya ba a yin irin wannan hidimar. Maulidai suke a kan ruwa suke yin shi, suna kaiba, amma bawan Allah nan ya zo ya ce ƙarya ne, wai kowa a cikin ɗaki yake wazifa. Yanzu kuma ya zo ya gillawa Shehu Mahi Sise ƙarya. Me yasa wai kai baka da aikin da ya wuce kaiwa bayan Allah ƙarya? Saboda haka ina maka nasiha, ka zama mutumin kirki, ka daina wa al'umma ƙarya. Ba dole sai ka yi ƙarya Allah zai ɗaukaka ka ba. Wallahi tallahi, in ka zama mutumin kirki, kai biyayya, ka zama mai gaskiya, wallahi za a bi ka duk inda kake. So saboda haka ni anan abin da zan faɗa kenan. Kuma gobe ma idan ka kuma gillo wata ƙaryar, in muka ji ko in muka gani, za mu kuma zuwa mu rushe ta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kai baka isa ka zo ka yi wa malummanmu ko shehinnanmu ka yi musu ƙarya ba, sai mun fasa ƙwanka. Duniya sai ta gane cewar kai maƙaryaci ne. Saboda haka wannan shine abin da na zo in faɗa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, ɗaya daga cikin gwarazan matasan malaman ɗariƙa kenan, wato Sayyidi Usman, aka saurara a yayin da ya fito ya ƙara bayyana wa duniya gaskiyar lamari abin da ya faru game da shi wannan asusun kuɗi da aka ware na tallafawa Palestine, wanda an ji yacca shi Malam Usman ya yi bayani ba kamar yacca Malam Turami ya fito yake nuna duniya ya yi wa abin fassarar gatari ya juya magana don ya ɓata 'yan ɗariƙa ba. Sannan an ji yacca aka bayyana wa duniya yacca a baya ma Malam Turami ya dinga yin ƙoƙarin yana yi wa 'yan ɗariƙa ƙarya, maganar da ba haka take ba sai Malam Turami ya ɗauko ta ya kawo. Sannan an ji irin nasihar da aka wa Malam Turami akan irin wannan abubuwan da yake yi, sakamakon gashi yana kan mambarin hali wakilcin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato wakilcin malinta, amma yake wannan abubuwa. Allah ya kiyaye, Allah ya kare, Allah ya yaye masa irin wa'annan abubuwan da yake yi. Amin. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warware al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.